Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wata gagarumar nasara da aka samu na kama wani kasurgumin ɗan ta'adda a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji irin wannan gagarumar nasarar da aka samu a ƙasar Jamhuriyar Nijar na kama wannan kasurgumin ɗan ta'adda, wanda mutane da yawa suna jinjina ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, bisa irin namijin ƙoƙarin da yake a kodayaushe wajen ganin cewa ya gina wannan ƙasa ta Nijar. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, na wata gagarumar nasara da aka samu na kama wani kasurgumin ɗan ta'adda a cikin ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna bayyana yadda 'yan ta'adda suke addaba musu a wannan ƙasa, da kuma yadda mutane da yawa suke bayyana yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake iya bakin ƙoƙarinsa domin ya ga cewa ya kare mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar daga sharrin 'yan ta'adda. Haka zalika su ma sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar a kodayaushe babu dare babu rana suna bakin ƙoƙarinsu domin su ga cewa sun gina ƙasar Nijar ɗin kuma sun kare ta daga duk wani sharrin 'yan ta'adda da suke yunƙurin kawowa, wanda mutane da yawa shaida ne akan haka. Wannan abu idan ka tsaya ka saurara za ka yi matuƙar farin ciki ganin yadda aka samu nasarar kama wannan ɗan ta'adda, wanda mutane da yawa sun bayyana cewa ma ba shi shi kaɗai aka kama ba, akwai sauran da aka kama, kawai dai shi kaɗai ne aka samu aka yi masa bidiyo aka yaɗa a kafofin sada zumunta. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku wannan cikakken bidiyon, ku saurara ku ji yadda wannan lamari ya kasance da kuma irin tambayoyin da ake mai akan abin da yake faruwa a halin yanzu. Ga cikakken bidiyon, ka saurara ka ji yadda abin ya kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakken rahoton, ka saurara.
Kuma yanzu PM sun kauce mu. Biyu ne ma.
Da shi da su wane ne nan?
Maman qui va manger là. Elle habite chez moi là-bas.
Oh.
Maman qui va manger là.
Toi, tu as quitté où?
Wannan ce sont ses
Dans la ville, en haut, en haut là-bas.
Ah?
En haut là-bas.
Quel en haut? Actuellement, tu as quitté quel pays?
Duka takardun nan plan ne ya yi.
Mon village.
Aéroport musique dukansu.
J'ai mon village ici.
Aha.
Moi et puis maman, on était ensemble. On m'a pris pour m'envoyer.
Qui t'a envoyé ici?
Où sont les autres?
Ici, moi aussi.
Maman te tué ici n'a pas été.
Ici avec maman.
Ta maman, elle est où?
Non, la
On va pas le tuer, on va couper ses testicules. Tuer même c'est peu pour lui. Il faut couper ses testicules directement.
La femme qui va manger là. Je suis avec elle. Elle est partie habiter avec moi, mais la vie n'est pas d'accord. C'est ça qu'on m'a envoyé ici.
Ah, d'accord.
Qui t'a envoyé?
C'est la vie qui m'a envoyé ici pour me tuer.
Ah, tu vas voir la vie encore. C'est bon?
Non, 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 non.
Ke ji rayuwa ta turo shi.
Eh, rayuwa ta turo ka ko. To ka ga rayuwa.
An gari coordonnées na.
Coordonnées ne duka plan ne wayannan ya yi su.
An kamar coordonnées kamar an kula ce na a taras.
Ku diba mai hannun nan da an kaɗar mai shi kamar yana so ya buɗe. Tun da zai ke kokowa da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, na jima muna faɗi irin wannan maganar.
'Yan uwa ba su fahimta. Alhamdulillah, asiri yana ga tonuwa kaɗan kaɗan. Kamar kun sani, cikin bidiyo kan da muke baya, duk bidiyo zani akan ta'addancin da aka yi a jihohin, ko in ce a ƙauyuka. Na gaji da gai in ce mu il faut que mu zan honnête, il faut que mu mu wanke kanunmu d'abord. Sai ka ga mutum a ce a cikin gari 'yan ta'adda su zaka su yi labaɓe 'yan ta'adda, ku yau da suka to ba za ku taɓa samun nasara ba. Saboda menene? Saboda suna da masu gaya musu a cikin gari. Ba yadda za a yi ta'addanci ya ƙare muna. Kenan il faut que komi za mu yi, mu sai mun zama honnête d'abord. Muna gani asiri yana ga tonuwa ƙauyuka da yawa. Maganganun da muka faɗi suna ga waruwa a ƙauyuka da yawa. Wasu ƙauyukan ka ji an ce ai mai gari kaza da hannun shi, wani ƙauye ka ji an ce wane da hannun shi. Haka tana ga faruwa a hankali a hankali. Kuma insha Allah duk wanda ya ce zai shiga wannan ɗabi'ar, a ƙarshen shi zai ji kunya. Kowane ne ku, kowane ne ya ce zai shiga wannan ɗabi'ar zai ji kunya. Ka ji an ce mai gari gudan mai gari, kai da jama'a suka ɗauki amana ta karkara suka miƙa maka ga hannunka, yau sai a zo a ce wai da hannunka, da hannunka cikin amsa kuɗi kana ba 'yan ta'adda. Ko a ce da hannunka cikin ta'addanci, saboda duk abin da ka yi kai ne ma ɗan ta'addan, paske kai ne babba. To don haka 'yan uwa, ba abu ba ne mun gaji da faɗa muku, ba hanya bace mai ɓalliya. Kuma wallahi wannan duk ƙauyen da kai an ce sun ƙi hita da wannan kwana 2 da 3 sun dawo, wallahi ku tsaya ku zamana ku tunani ku da kanku, wallahi ku faɗa ma kanunku gaskiya. Ku tsaya ku faɗa ma kanunku gaskiya, shin suwa na a cikin gaba ga abin nan? Ku tsaya ku tunani suwa na ga gaba gaba ga abin nan, suwa na ga gaba gaba wajen amsa kuɗin na a ba su. Wallahi ku bincike su. Ba yadda za a yi a ci gari yaƙi ba ɗan gari ba. Kuma ku san da cewa wannan abin idan ka ji an ce sojoji sun ci nasara, to ku ne, ku za ku ba sojoji bayanai na sirri a ci nasara akan 'yan ta'adda. Ba yadda soja zai ci nasara bai da renseignement. Soja ya zo ya yi fakon gari, su yi enquête akan gari wajen kwanaki da kwanaki, sai sun ba da bai da safe a ce da maraice 'yan ta'adda sun dawo. To wa ga faɗa musu? Kenan ku ne maza gari ga gaya musu. Duk wani inda ka ji waɗannan kwana 2 da 3 sun tai sun dawo, wallahi ku tsaya ku yi tunani. Wallahi akwai 'yan ƙasa na cikin garuruwan naku, dan kakka tsammani cewa wai kai ana haɗa kai da kai ana ta'addanci, kakka tsammani ba kai na ba, wallahi za ta komo gare ka. Dan wata ran wallahi kai ba za su barka ba, kuma idan ta je ta dawo wallahi za ka samu matsala. To irin waɗannan abubuwan muke son 'yan uwa mu gane, mu kare ƙasarmu. Kariyar ƙasa yana cikin imaninka. Ka tabbatar da cewa ko ta wani hali za ka iya kare ƙasarka. Ba sai kana da bindiga ba za ka kare ƙasarka. Akan bayanan na sirri, in ka san wani abu akan ta'addanci, ka san wasu na yi, kai ka shaida cewa suna yi, kada ka yi yadda za a gane ka, ka laɓaɓa a hankali kwance ka je ka ba wasu labarin sirri. Lalle akwai waɗanda kuke enquête a kansu, akwai waɗanda kuke shakku a kansu. A je a kama su sai ku samu kanku. Amma idan kun kai tsayin cewa za ku rufa ma ɗan ta'adda asiri, asirin ku kuma zai tonu. Ko kuma idan kun kai tsayin cewa ɗan ta'adda kun san yana ta'addanci, kun san ana haɗa kai da shi ana yi, kar ku faɗi a kashe ku. Wallahi in ba kai hankali ba, abin da kai gudun zai cin maka. To ina amfanin wannan abu? To ko wane ne, ko ma'aikin ka san an haɗa kai da shi ana ta'addanci, wallahi kar ka taɓa goya mai baya. In ba ka iya dubarar za ka yi ka hana shi, to kar ka taɓa goya mai baya. Suwa ka je ka yi déclarer kishi ga iko a zo a kama shi, gari ya samu lahiya. Amma a kan mutum guda ɗaya a kama biyan mutane ana kashe, ana kwashe mutane dukiyoyin jama'a. Il faut que mu zama honnête. To don haka muna da labarin garuruwa da yawa asiri yana ga tonuwa. Da an shiga an kama mutum biyu, mutum uku, ku da a saura da kun shiga uku. Duk wani wanda ya san da hannun shi, insha Allah sai ya shiga hannu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya faru a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika a yanzu haka a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar, wane farin ciki ka shiga da jin wannan labari na kama wannan ɗan ta'adda da aka yi a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka a ci gaba da taka tsantsan wajen ganin cewa an kula da duk shige da fice da wasu suke yi a cikin ƙasar Nijar ɗin. Domin a irin haka ake samun 'yan ta'adda su shigo su yi cakuɗeɗeniya da mutanen kirki, su zo su aikata abubuwan da ba su dace ba a cikin ƙasashe, wanda mutane da yawa suna jan hankali a kan wannan lamari. Haka zalika a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka idan har sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suka ci gaba da samun nasara a kan 'yan ta'adda, To tabbas 'yan ta'adda za su gaji su sare duk irin hare-haren da suke kawowa su daina, sakamakon yadda suke gani ana ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki a kansu kuma asirinsu yana tonuwa a kan hare-haren da suke kawowa. Duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙasar Nijar za ka san cewa dakarun sojojin ƙasar Nijar suna amfani a cikin ƙasar ta Nijar. Haka zalika kuma a kodayaushe burinsu shine su ga cewa sun kawo ƙarshen 'yan ta'adda a cikin ƙasar ta Nijar, wanda mutane da yawa su ma suna bayyana haka sakamakon yadda suke ganin cewa tabbas a yanzu haka ya dace a ce shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙara kawo wasu kayan yaƙi a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, ba don komai ba illa tashin farko a gama da 'yan ta'adda domin su daina addabawa mutane kuma su daina kashe rayukan al'umma. To mai sauraro, a halin yanzu me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa suna bayyana ganin yadda suke so a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙara tsaurara tsaro a cikin ƙasar Nijar ɗin, da kuma yadda 'yan ta'adda za su gane cewa tabbas a yanzu haka dakarun sojojin ƙasar Nijar sun ɗaure belet ɗinsu, ma'ana sun ɗauki niyyar aiki domin kashe 'yan ta'adda da kuma waɗanda suke son kawo farmaki a cikin ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani a kan lamarin ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.